Cewa akwai ɗan uwanmu Malam Idris Abdulaziz da yake Bauchi, wanda za ka yana tsare. Kullum abin da nake so mutane su gane, idan imani da aƙida ya haɗa ka da mutum, to lalle ya kamata ka ji shi a matsayin ɗan uwanka, dan dukan ku kuna tafiya ne akan mahanga ɗaya. Inda za ka yi sampling na malamai guda biyar, kowa ka kalli yadda yake yin da'awarsa, za ga ta wannan ta saba da ta wannan, ta wannan ta saba da ta wannan. Kuma a ciki za ka iya samun wani akwai kuskure kaza da zai gyara da kaza ya fi wani, akwai kuskure kaza da zai gyara da kaza ya fi. Wani nan gama ɗan adantaka da kasancewa ɗan adantar yake bai cika goma ba. Ko ma akan me ake tsare Malam Idris Abdulaziz, ba za ka taɓa raba wannan tsarewar tasa da addini ba, domin dalilin tsare shi da tayar da maganar nan lokacin da ya magana ne akan neman taimako, na cewa dukkan wani taimako, duk wani abu da Allah ne kaɗai yake yi, to Allah Tabaraka wa ta'ala kaɗai ake roƙa, ba a roƙon kowa, ko annabi ko waliyi ko salihin bawa, ba a roƙonsu. Kuma ka kalli nassoshi na addini, abin da suke koyarwa kenan. Da Allah ya ce lahu da'watul haqq, ya ce da'awa ta gaskiya tana tabbata ne ga Allah. Muna gane kuma Allah yana waɗanda wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay, waɗanda suke kiran wani kuma bayan Allah ba za a amsa musu da komai ba, illa ka basiti kaffaihi ila al-ma'i liyabluga fahu wa ma huwa bibaligh wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Masu kiran wani Allah, Allah sai ce su ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai haka Allah ya siffanta su, duk wanda zai kira wani Allah ba Allah ba shirka ne. Idris Abdulaziz ya ce ba a yi wannan, kuma wannan gaskiya ne. Akan wannan mutanen da suke gaba da shi suka ringa tada jijiyar wuya har case ɗin ya zama haka. Da ƙarshe a kasa tuhumarsa da cewa ya rena annabi, sai aka ce public disturbance. Public disturbance da aka ce, shin yana daga cikin bailable offense ko baya ciki? Ya ciki. In ka nemi beli za a baka, amma sai aka sa tsanani cewa Idris Abdulaziz sai ya kawo perm sec, sai ya kawo hakimi, sai ya kawo babban malami. Kuma kamar yadda yaran Idris Abdulaziz suke faɗa mu, a cikin zargin da suka shine da wannan hakimin da wannan perm sec ɗin gwamnati ce ta hana su zo, sai da aka ɗauke case aka yi high court sannan aka iya samun belinsa. Yanzu kuma suka zo suka sake mai da shi tsawon wata guda, wanda wani daga cikin yaransa ɗazu sun je gidana sun gaya min cewa ranar Juma'a za a koma wannan kotun. Za a ga mutane a Facebook suna bayani, ai ba dan addini aka kama shi ba, ai ba dan kaza. To dan me aka kama shi? Me yayi? Sata yi? Fashi yayi? Wani ya daka? Dukiyar wani ya ci? In ka ce ba dan addini aka kama shi ba, ba za ka iya establishing cewa akan me kuma ake aka kama shi ba. Dole akan addini ne. Ban ce ma wai bai da kuskure ba, kamar yadda ni ma ina da shi kuma kowa ma yana da shi. Ban ce ma bai da shi ba, amma wannan guri ne da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu fitar da shi domin ɗan uwanmu ne, dan in an gama da shi wata za a hau kan wani. A garin nan a kwanan nan an so a shirya wani malami a cikin garin nan wannan makirci. Kuma su wanda aka haɗa abin da su, ai su sun zo sun faɗi suwaye suka sa su, sun faɗa. Da ƙarshe suka ce ba za su yi ba. Da suka ce ba za su yi ba, kaga abin ya yiwu. Amma da sun ce sun yadda da ba za a yi ba. To da haka an gama da Idris Abdulaziz, malaminka da kullum kake rayuwa da shi yau da gobe da yancin ya magana, wata ran shi za a zo a darawa. Shi sa wannan faɗa ne namu gaba ɗaya. Duk yadda kake kallon Malam Idris Abdulaziz, to rigima ta zo. Yanzu kana da yaya, wanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya je yana faɗa da waɗansu suka zo cikin gidanku za su jikkata su, sai ka tsaya mun basi.
Ha, kawai shigan mai za ka yi, kama ke na ɗaya, kama ke na biyu. Bayan an tsaya, yayin mai faru da ba haka ba ne? Ai bashi yake bina, to yanzu abin da za a yi, ni da kai mu haɗa mu biya su. Kaga an yi maganin wancan matsalar, wannan ma kun zo kun yi maganin ta a cikin gida. Amma ka ware gefe ka ce matsalar Idris Abdulaziz ba taka bace. Mu matsalar Idris Abdulaziz matsalar mutum ko muna tare da shi, matsalar mu ce. Da haka alal aƙalla in ba abin da za ka iya, to shine ka ce wannan bawan Allah da addu'a, Allah maɗauki sarki ya kuɓutar da shi. Kuma bayanin Idris Abdulaziz ma ya nuna cewa mutane da yawa san me tauhidi ba. Har gurin da ake sa Allah ka dinga tunanin za a sa wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Bukhari, za a kai amarya, mata suna tafiya suna yin waƙar da bata saba ba. Wata tace: "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadin." A cikin mu akwai manzon Allah da ya san abin da zai faru gobe. Ya ce a'a, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai wa? Sai Allah. Ashe ba za ka danganta sanin gobe ga Annabi sallallahu alaihi ba, sai dai ka danganta zuwa gawa? Ga Allah. Da kansa Allah ya gaya masa, ka ce: "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah." Ka gaya musu ba wanda ya san gaibu cikin sama da ƙasa sai wa? Sai Allah. Me matsalar Malam Idris Abdulaziz? In yana da wani abu da mutane suke ganin nan kuskure ne, nan ba daidai ba ne, mu warware wannan matsalar, mu warware wannan matsalar tasa, sannan sai mu zo mu zama na cikin gida. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma shi ba abin da yasa ake ganin laifinsa, dan fa shi ba munafiki ba ne. Shi ya tashi zai yi magana sa free palo zai fito, amma wani yana cin yana ɓoye yana zagin sauran malamai ɗan uwansa a gefe, ba wanda ya sani. Ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya wulaƙanta wannan. Shi kuma in yana abin da zai faɗa a kanka, zai fito fili ya faɗa, ka san ya faɗa. In za ka yi raddi, ka yi raddi. In ba za ka haƙura, ka haƙura. Domin laifi a ciki? Da haka dai abin da muke so, ‘yan uwa, a taya shi da addu'a. Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da shi. Allah maɗaukin sarki ya sa gaskiya ta yi aiki. Allah maɗaukin sarki ya raba shi da sharrin dukkan wani azzalimi. Allah maɗaukin sarki da mu da shi ya shiryar da mu gaba ɗaya mu gyara laifukanmu da kurakuranmu gaba ɗaya. Allah ya sa aljanna makomanmu. Amma dan Allah kan mu manta da wannan bawan Allah cikin addu'o'inmu, domin ɗan uwanmu ne, musulmi ne, Ahlus sunna, ɗan izala, tare muke yin al'amuran mu tare da shi. Na ka da mu guda ɗaya da shi. Muna roƙon Allah ya kuɓutar da shi. Allah maɗaukin sarki ya sa ya sha iskar 'yanci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.